Shugaban ƙasar Kamaru mai ci Paul Biya ya lashe zaɓen shugaban ƙasa karo na takwas, yayin da mutum huɗu suka mutu har lahira sanadiyyar zanga-zanga da 'yan ƙasar suka gudanar a ranar Lahadi. Dakarun sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga kusan 80 da suka yi yunƙurin shiga jihar Kebbi daga kan iyakar jihar da Zamfara. Sarki Abdallah na Jordan ya ce ƙasashen waje za su yi taka-tsantsan game da roƙon da aka yi masu na su aiwatar da zaman lafiya a Gaza ƙarƙashin shirin zaman lafiya na Shugaba Trump. Isra'ila ta zargi masu wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa da gangan a Lebanon. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. Yau dai Litinin 27 ga watan Oktoban shekarar 2025. Cikakkun labaran duniyan za ku saurara tare da ni naku Usman Ɗahiru. Shugaban ƙasar Kamaru mai ci Paul Biya ya lashe zaɓen shugaban ƙasa karo na takwas. Majalisar Kundin Tsarin Mulkin ƙasar ce ta bayyana Paul Biya mai shekara 92 a duniya a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Wannan na nufin Biya zai ci gaba da jan ragamar ƙasar har zuwa shekara ta 2033. Biya ya lashe zaɓen da kashi 53.66 na ƙuri'ar da aka kaɗa, inda ya samu ƙuri'a sama da miliyan 2, sai kuma jagoran adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ke biye da shi, inda ya samu kashi 35.19, sama da ƙuri'a miliyan 1. Biya mai shekara 92 ya fuskanci kiranye-kiranyen haƙura da takara. An riƙa sukar shugaban da rashin halartar gangamin yaƙin neman zaɓe, inda ya halarci gangami ɗaya kawai tun da aka fara yaƙin neman zaɓen a wannan makon. Kasancewarsa a kan muƙamin shugaban ƙasar tun shekarar 1982, ƙarin shekara 7 na sabon wa'adinsa zai sa ya shafe shekara 50 a kan karagar mulki. A shekarar 2032 ne zai cika shekara 100 a duniya. Dakarun sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga kusan 80 da suka yi yunƙurin shiga jihar Kebbi daga kan iyakar jiha da Zamfara. Cikin wata sanarwa da babban mai baiwa gwamnatin jihar Kebbi shawara kan sadarwa da tsare-tsare, Abdullahi Zuru ya fitar ranar Lahadi, inda ya bayyana matakin da babban nasara da aka samu a yaƙin da ake yi da 'yan bindigar a watannin baya-bayan nan. Ya ce lamarin ya faru ne bayan da gwamnan jihar ya buƙaci a girke jami'an tsaron da kayan aiki kan iyakokin jihohin Kebbi, Sokoto, Zamfara da kuma jihar Neja. Kusan 'yan bindiga 80 ne aka kashe tare da raunata wasu da dama, sannan aka lalata gwamman babura sakamakon arangama da jami'an tsaro, inji sanarwar. Tun da farko gwamnan jihar Kebbi, Nasir Idris, ya buƙaci samar da ƙarin sansanin sojoji a jihar domin ƙarfafa tsaron jihar mai fama da barazanar Lakurawa, wanda kuma ta yi iyaka da jihohi da ke fama da matsalar 'yan ta'adda. Sarki Abdallah na Jordan ya ce ƙasashen waje za su yi taka-tsantsan game da roƙon da aka yi masu na su aiwatar da zaman lafiya a Gaza ƙarƙashin shirin zaman lafiya na Shugaba Trump. Wannan yana kira ga ƙasashen Larabawa da sauran abokan hulɗa na ƙasashen duniya su samar da rundunar zaman lafiya yayin da ake sa ran mayaƙan Hamas za su kwance ɗamarar yaƙi su kuma haƙura da ikon siyasar Gaza. Amma da yake magana da BBC, Sarki Abdallah ya ba da shawarar cewa mambobin ƙasashen duniya ba za su so a jawo rikici tsakanin Hamas da Isra'ila ba, ko kuma tsakanin Hamas da sauran ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi na Falasɗinu. Sarki Abdallah ya ce Jordan da Masar na burin horas da jami'an tsaron Falasɗinu, amma hakan zai ɗau dogon lokaci. Isra'ila ta zargi masu wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa da gangan a Lebanon.
Dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce kai harin wa jirgin ne saboda yadda ya riƙa bibiyar dakarunta masu sintiri a wannan yanayi na yaƙi. Sai dai Isra'ila ta ce jirgin nata maras matuƙi na kan aikinsa ne na tattara bayanan sirri da ya saba yi, kuma babu wata barazanar da ya yi wa masu wanzar da zaman lafiyar. Bayan kakkaɓo jirgin, dakarun Isra'ila sun kai harin gurneti a yankin, kodayake ba a samu rahoton jikkata ba. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a kan yankunan da ta ce ƙungiyar Hezbollah ne a Lebanon, duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Nuwamban bara, tana mai cewa tana kai hare-hare ne da nufin hana ƙungiyar sake mallakar makamai. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen.